Sunana Usman Muhammad Mareri.
A shekarun ka nawa?
Shekaruna 23 haka zuwa da huɗu.
To, ga ka ka zo a wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ka wannan ofis?
Na zo ne domin nima a bi min haƙƙina, a taimakan saboda wani ma'aikaci, wani jami'i da ya halban.
Ban gane halbi, wani irin halbi?
Halbi wanga da bindiga.
A me ya faru har ya kai ya halbe ka?
Mun zo muna ibar rodi ran Asabar, sai ya zo ran Juma'a ya wace mu, ya kwashe rodin ta taya da shi. To, ran Asabar mun dawo mun fara bugawa, sai ya ƙara dawowa, da ya ƙara dawowa ya ƙara wace mu ya kwashe. Sai ni na dawo ni ce mai gaskiya ni dai ban yarda a ɗaukan min rodi, tunda dai an gayi cikin gidan rediyo an ce kowa iba haƙƙi ne ne. Sai ya ce okay, ba ka rugawa kenan ne kai ka tsaya. Ni ce a to haƙƙina ne mai gida, ko gurin ga one five muka ɗauko hayar su nan ne sai mun ka fara abin ga irin ya gayi in gayi yana halbi na, wallahi wallahi yana halbi na, kawai ya halba.
Da me ya halbe ka?
Da bindiga.
Da me ya halbe ka?
Nan ne ga gwiwa azaman ita, nan ne ga gwiwa ya halban.
Yau Sai da aza wurin sai halba.
Bullet ɗin ya hito ta nan. sai da Azata ya halba gaban mutane kasuwar Kanawa ya azata sannan ya halba.
Sai ya A shi wannan jami'in tsaro da ya halbe ka, a wannan abu da ake da ya halbe ka a kai ne, shin abu ne kila wata ganima ce kuka ɗiba na wani ko kuma na wata gwamnati ko koya?
A hanyar da aka yi ce ta titi, ai tun da lala an kawo raba gorodin. To mu da yake ma wankin mota ne kai can ne ban ma tsaya ibar rodin ba, sai da na ga an kawo bakin rawal ɗin gidan ruwa wajen inda muka wankin mota, sannan ne na fara ibar rodin. To shi a sanadiyyar ma an fara ibar rodin, kuma da na ji an gayi an ce kowa zo ya iba, kuma ina ganin mutane yare da tsaki da manya kowa na iba, ni ma shi ya samu ka je muna ibar rodin.
Shi ɗiban rodin da ya kama su ɗiba ana kama su ne ko kuma ya?
A'a, ba wanda aka kama, dan ko ma'aikata ba su zuwa wajen, ba na iban aka ibe abu aka kama ka ba ne.
To wani aiki za a yi wurin shi yasa aka ɗiba rodin wurin ko
Ba aikin da za a yi, ya ma haito shi yadda ya
Ma'ana abin da nika nufi, a rodin da kuka ɗiba, wani za a sa wurin ko kuma ya?
Eh, wani za a sa wajen.
Rodin mene ne?
Na kwalbati ne, kwalbatin abun ga.
Kenan sabbi za a yi?
Eh, sabbi za a yi.
Shi yasa kuka ɗiba, kuma duk wanda ka ɗiba kamar da ka faɗa ka ce ba kama ba a hanawa.
Ba a hanawa, saboda kowa da kowa, yare da manya da almajirai, kowa ga nan ka kuga da ana hanawa duk ba su tsayawa.
A lokacin da ka an ya halbe ka, me ya kasance?
Lokacin da ya halban ya dawo yadda ya gayi wai ya dawo ko Bulunku an aika wajen kamo wasu mata. To da ya dawo sai ya ga mun tara rodi, sai ya lawaho yana zuwa ya wace mai kwashi rodin. Ni na tsaya muna da ragar da shi na 'yan kasuwar Kanawa, mutanen nan da yake duk na san sun sani, sun taso ana magana ana magana kawai wallahi yana ci wallahi sai da kira suna na, ya san da na san shi, kawai ya halban.
A da ya halbe ka, a me ya kasance?
Da ya halbe ni sai zai tafiya ta, sai mutanen kasuwar Kanawa na yoru, sai an ka riƙe shi. Da an ka riƙe shi cikin su sai wani ɗan sanda an shi bindiga ta ya koma mota, sun ka ta tahiya sun ka bar shi nan. Ba a ta tahiya ba sai wani mota ta fara tahiya, sai yan kasuwar Kanawa na ci ba ta yiwuwa ku halbe ɗan ɗan mutane sannan ne kuma ku zo ku bar shi nan wajen ku ta tahiya, rashin imanin ya yi yawa. Sai sun ka sani cikin motar su. Da sun ka sani cikin motar su mun ka je bakin station N. Muna kawowa bakin station N sai wani ana ce mai Alhaji Salisu ya hito ya gani ya ga kai ɗan gidan malam, inna lillahi, haka kaddarori na faru. Ni ce i wallahi. Sai shi wancan ɗan sandan da ya halban sai sun ka riƙe shi sun ka sa shi cikin sel, ni kuma sai sun ka ce a wuce da ni asibiti. To muna asibiti kwana ɗaya kwana biyu, sai wana ya ce 'yan sanda sun zo. Ni ce a ba zo ba. Sai an hakira su an ga ce aiki za a man. Da an ka ce aiki za a man, sun haka sauran kuɗi su 'yan sandan 'yan gidanmu na haɗa an kai min aiki. To yanzu bayan na yi jinya asibiti na an sallamo ni, wai shine sai an kaske mutunan. Da an kaske mutunan.
Yanzu shi ita ƙafar ka lahiya lau sai ko aiki an kama ko menene ka?
A'a, an cire ta gaba ɗaya, cire ta.
Yanzu an cire ma ƙafa?
Eh, an cire min ƙafa yanzu.
Yau kwana nawa da yin abun?
Yau kwana 44.
To shi wanda ya abun yanzu yana ina?
Yana nan yana yawo, an saka.
Me an ka ce shi ya an je wani kotu ne ko kuma kila kun yi wani abu tsakanin ku da su?
A'a, ƴan uwa ne sun zo lokacin da ina asibiti, sun ka ce suna so a shiga a yi sulhu tsakanin ƴan uwana da ƴan uwa ne, ana son a yi sulhu a kai ƙarshe a san yadda za a yi. Sai ƴan uwana na ce a su jinya ta su kai, A bari sai in na ji sauƙi sannan. To yanzu bayan na ji sauƙi, sai wani ya ce mai ya ga ɗan sandan na an sako shi. Sai kuma an ga ce ɗan sanda ya ce wai ni ɓarawon mashin ne, shi yasa ya halban. Kuma akwai shaidu wa'anda gaban su an kai duk abin da an kai. Har 'yan sanda 'yan uwa ne, in ni ɓarawo ne ya za a yi su kai ni asibiti ba su sa min handcuff ba, kuma ba su tsare ni ba, sannan ne kuma a sallamo ni kuma in yi gida? Kuma ya za a yi in ni ɓarawo ne su ɗauki kuɗi su ba da su ci ga a haɗa a nan aiki, saboda Allah mai gida?
A kai yanzu ga ka ka zo a nan, me kake so a maka?
Ni haƙƙina nika so a jami'an. Kaga da ina wankin mota ina samun abin da ci, kuma inna ta ta rasu, wagga yaya ta ce, amma dai ni ga inna ta ni a ta da hakan ga irin ina kula da ita, ni abba ga gida. To amma yanzu kaga an cire min ƙafa, kuma aikin ƙarfi na kai, balle har in je in yi wani aiki. Inda a ce zanne nake ina kasuwanci ko wani abu haka, ni ina son a ja min haƙƙina.
Allah ya samu dace. Fata mana cikakken sunan.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yaro ya zo da kafa ɗaya, kuma da zargin cewa wasu jami'an tsaro ne ko in jami'in tsaro ne ya harbe mai ƙafa, wanda har ya kai ga cewa an ɗebe ƙafar tashi, kuma a ƙarshe dai ba wani abun a zo a gani da ya kasance tsakaninsu, an saki wanda ya aika aikar ba tare da ƙila an bi mai haƙƙi ne ba. Ya kun ka ga al'amarin, kuma za ku shiga domin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace?
Wannan ɗaukar mataki gare mu dole ne, saboda la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma ɗan adam abin da ya san ba zai iya ba ce sai yayi. Don Allah ya san za mu iya bin hakkokan mutane, shi yasa aje mu daidai wannan ofis. Duk mutumin da ya zo da ƙorafi a gaban mu, ko mun san shi ko mu san shi ba, ko mun nisan taka da mu, wajibi ne, dole ne mu bi mai hakkin mu. Idan ba mu bi ba, sai Allah ya kama mu, saboda Allah ya aje mu nan kuma don mu yi wannan aiki. Kuma duk mutumin da ya karkata ya sa son rai, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun kafirun zalimun. Duk wanda ya karkata ya sa son rai ga wani shugabanci ko jagoranci da Allah ya bashi, zai tashi a matsayin kahiri, azalumi, fasiki. In Allah da Allah ba zai kamu da wannan ba. So irin wannan abubuwa muna Zamfara, akwai human rights Zamfara kusan kala kala, kuma irin wani abubuwa suna faruwa a jihar Zamfara. Kwanan baya akwai wani jami'i da ya halbe wani akan magana kankana a bypass, ya mutu har lahira, ba abun da an kai. Akwai wani wanda ya halbe wani jami'i, ya halbe wani cikin tasha, ya mutu har lahira, babu abun da an kai. Haka za mu bari muna kallo a ta cin zarafin yan uwa a jihar Zamfara? Wannan ba dalili ba ne. So insha Allahu wannan matsala za mu bi ta gwargwado kai da kafa. Kuma yanzu wannan yaro shi bai mutu ba, ga yana raye, amma kafa ta cire. Kayan ganima da ake ɗiba, gwamnatin jiha aikin da ta kai ma jihar Zamfara, alhamdulillah, muna godiya. Kayan da suke cirewa sun ba kowa dama ya je ya ɗiba ya amfani kan shi, saboda talauci ya yawa a jihar Zamfara. Ukuba ta yi yawa, maci ya yawa, damuwa ta yawa a jihar Zamfara. Mutane na ɗiba kayan da kasan ganima suna rage ma kansu talauci, tun daga bulo, rodi, dutse, ƙasa, siminti, ga sunan ana kwasa, mutane na amfani da kansu. Muna godiya, Allah saka da alheri. Amma wasu mutane na bibiyar waɗanda ke ɗiba abun suna anshewa. Nan magana da aka yi, don ya ƙi ba da abun a anshe, an ka halbe shi, ƙawa ta kare, kuma gaban mutane, kuma mutane shaida ne. Yau idan ba a yi hattara ba fa, mutane za su riƙa ɗaukan mataki da kansu. Mu ko shi abba muso ba za mu taɓa yadda a kai ga wannan layi ba a jihar Zamfara, saboda ita ce jiha ta farko wadda aka kaddamar da shari'ar musulunci, kuma mutanen Zamfara na bin doka da oda. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara, don Allah ku tsaya ku ci gaba da bin doka da oda. In matsala ta taso a kawo muna, insha Allah za mu bibiye ta. Kuma wannan daga yanzu in Allah da za mu bi inda abin ya faru da kula da matsalar da ɗaukar matakin da ya dace da shari'a da kuma ainihin ƙa'idodi na shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Kana dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ofishin mu da ke Kambar Plaza a cikin garin Gusau, kusa da Government House, ko kuma ta nambar wayan mu 08132494755. Muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da mutanen duniya da ke bibiyar shirarrukan mu da kuma gudunmuwa da goyon bayan da suke bamu. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.